النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 126 cikin wannan sura mai albarka, suratul Araf. Fadin Allah ta'ala: wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Yau za mu tashi farkon aya ta 127. Za mu ansa tambaya guda ɗaya ne kadai cikin ɗimbin tambayoyin da ke hannu. Abinda tambayar ke cewa, halaccin sanya kaya waɗanda suka ɗame jiki ko suka matse jiki game da 'yan mata, musamman lokacin da ake cikin hidima ta biki, shin ya halatta ko bai halatta ba? Wato domin yanzu ta al'ada ta shigo, lokacin da ake cikin hidimar biki za ka samu cewa ƙawayen amarya ko dangin amarya, yayyanta da kannanta, sukan yi anko kaya iri ɗaya, kuma galibi sukan je a ɗinka musu kaya ne waɗanda za su matse jikinsu ta yadda komai na bayyana a jikinsu, sun ɗame su sun matse su ta yadda wata ba za ta iya zama ko tashi da wannan tufafin ba, tufafin ma na iya yagewa. To hakikanin gaskiya wannan kaya su ne waɗanda hadisin manzon Allah ke gaskata a kansu da yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma qat. Akwai waɗansu nau'ikan mutane ‘yan wuta ne, nau'ikan mutane biyu ban riga na gansu ba har yanzu, saboda a lokacin su ba su riga sun bayyana ba. Nau'i na farko, qaumun ma'ahum siyad yadribuna biha an-nas. Waɗansu mutane da suka riƙe bulala a hannunsu suna ta dukan mutane da ita. Malamai masu fassara sun fassara waɗannan mutane da cewa su ne shugabanni azzalumai, waɗanda suka riƙe makogaran talakawa, suka riƙe dukiyar ƙasa, suka mayar da ita tasu, suka gallaza wa al'umma, suka ƙi sarrafa dukiyar ta hanyar duk abin da ya shafi gata ga talaka, ko gyaran hanyoyin mutane, ko abin da ya shafi kiwon lafiyarsu, ko inganta iliminsu, ko dukkan abin da yake haƙƙin talaka ne da kuɗin da suke nashi ne. Waɗansu malamai sun fassara wannan da cewa su ake nufi al-hukamu az-zalama, zalamai daga cikin shugabanni. Waɗansu kuma suka fassara hadisin da cewa a'a, abin da ake nufi da mutanen da suke riƙe da bulala suna dukan mutane su ne dukkan waɗansu azzalumai da za su yi amfani da makami don cutar da 'yan uwansu musulmai, kamar 'yan fashi da makami, kamar 'yan daba da ake yin amfani da su a matsayin karnukan farauta, waɗanda za su riƙe makami su saruwa ne 'yan sara suka, su saruwa ne su sokiwa ne, su filla hannun wane, su fasa kan wane, kawai dan suna goyon bayan wane, sai wane, sai wane. To waɗannan su ne qaumun ma'ahum siyatun yadribuna biha an-nas. Manzo Allah ya nassanta cikin hadisi cewa ‘yan wuta ne. Daga nan na biyu daga cikin nau'ikan mutanen, wa nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ilati. Manzo Allah ce da kuma mata waɗanda suke kasiyatun, ga su da tufafi amma kuma ariyat, a tsirara su, domin tufafin ba su suturce jikinsu ba, tufafin ba su rufe inda yawa jaba ya mace ta rufe a jikinta ba. Ma'ilatun mumilat, ma'ilatun wato masu karairaye jiki idan suna tafiya, wato irin tafiyar da za ta ja hankalin dukkan wanda ya kalle su, irin tafiyar da za su farauci zuciyar dukkan wani ɗa namiji wanda ke da sha'awa. Mumilatu kuma masu koyar da waɗansu ‘yan uwansu mata irin wannan yanayin tafiyar, irin wannan shigar, dan su sun yi sun lalace kuma suna ƙoƙarin bayar da mummunar koyarwa ga waɗansu masu yin irinta. Ru'usuhunna ka asnimatil buktil ma'ila, manzo Allah ce kawunan su kai ka ce tozan raƙumi ne. Abin nufi suna gyara gashin kansu, su yi wani style ɗin a tura gashin nan gefen, wani kuma a tura shi nan gefen, wani a turo shi gaba. Duka dai gashin na waje, za a nuna idan an je reception, za a nuna idan an je cocktail party, za a nuna idan an je kowace irin fitsara da za a cakuɗa tsakanin maza da mata. Gani take wannan shine cinyewa, gara ta yi amfani da yarintarta da ƙuruciyarta ta ci ta cinye, Ta yi adon tsoka tana nuna jikinta. Sai manzo Allah ce la yajidna rihal janna, ko da kamshin aljanna irin wannan matan ba za su shaka ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Kamshin aljanna kuwa ana iya jin sa tun daga tafiyar wuri kaza zuwa wuri kaza. A wata riwaya ya nuna ana jin kamshin aljanna ratan tafiyar shekara 500. A wata riwaya ya nuna ana jin kamshin aljanna nisan tafiyar shekara 250. To ko da nisan tafiyar shekara 250 ne za a ji kamshin aljanna? To ko da a jaki ne ko da a ƙasa za ka yi tafiyar shekara 250 kam ai ba ƙaramar tafiya ba ce. To ballantana ce a jirgin sama, ballantana ce wani wuri, to daidai wannan wajen ma ba za su je ba inda daga nan ake fara jin kamshin aljanna, ballantana magana shiga aljanna ta taso. Don haka a nan sai ya zama wajibi ga dukkan wata ƴa musulma mai son tsira gobe lahira, mai son ta kuɓuta daga azabar Allah, ta kame kanta, ta suturce jikinta, ta daina bayyana tsiraicinta da sunan ana biki a dangi, da sunan ana bikin kawa. Wannan dukkanin su haramun ne, bayyana wannan ado din, bayyana tsiraici. Sannan kuma ya zama wajibi ga dukkan uba, ga dukkan wa, ga dukkan wanda yake da ta cewa akan matar da yake wakilci, ya ansa umarnin Allah da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya waɗanda suka yi imani, ku tsamar da kawunan ku da iyalanku daga wuta. Ku tsamar da kawunan ku, ku tsamar da iyalanku daga wuta, wa quduha an-nas wal hijara. Makamashinta ita wutar mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidat. Ga mala'iku waɗanda suke yan gadi a kanta, ghilazun waɗanda zukatan su babu rahama a ciki, shidadun masu tsananin ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba Allah duk umarnin da ya musu, abin da ya ce su yi shi suke zartaswa. To dukkan mai jin tsoron Allah ya kamata ya ƙoƙarin kuɓutar da kansa, ya kuɓutar da yarsa, jikarsa, yarsa, kanwarsa, matarsa daga cikin wannan azaba da take jira mutum ranar tashin kiyama. Ina amfanin ki yi ado ki burge, a rinka labarin ki, mai bidiyo kyamara ya ɗauke ki, masu kyamara su ɗauke ki hoto, a je a cika album da hotunan ki inda kika yi fasara kika yi rashin mutunci. Kai ina amfanin a ce yarka ta zama haka? Kai ina amfanin a ce kanwarka yarka ta zama haka? Ke ina amfanin a ce yarki ta zama haka? Wannan hoton fa shi mala'iku za su nuna muku ranar tashin kiyama. Da abin da aka ce da kai da ka ɗauki hoton, da kai telan da ka ɗinka wannan tufafin, duk shi za a nuna muku ranar tashin kiyama. Akwai wa kowa littafinsa, ranar da kowa za a buɗo masa littafinsa. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ranar da za a cewa mutum karanta littafin ka ya ishe ki hisabi, karanta rajistar ki a yau ta ishe ki hisabi, abin da mala'iku suka rubuta ki ka taka kika je a hotel din, a gidan, a GRA ko a cikin gari, a duk inda kika yi, a Abuja ko a Kano ko a Kaduna, a duk inda kika yi fasara ki, a Maiduguri ko ma a ina ne, za a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm, karanta littafin ka yau ya ishe ki hisabi. Da haka bai dace ga iyaye su ƙyale yayansu suna shiga ta fitsara. Wasu mutum ya ce wai ai yaran zamani ne, zaka je kai bayanin yaran zamani gobe a gaban Allah ran tashin. Ma'ana matarka ta fi karfinka, ƴaƴanka sun fi karfinka, dan me zaka ƙyale ƴaƴanka su fitsare? Dan me zaka ƙyale matarka ta fitsare? Dan me zaka ƙyale kanwarka ta fitsare? Kai iyakacin yinka, idan sun kangare, Ubangiji ta Allah ba zai kama ka da ka gajiya ba, ba zai kama ka da sakaci ba, sai a kama su da laifin su tunda sun zama baligai, sun yi wayo, sun yi hankali. Ka faɗakar, ka wa'azantar, sun ki, sai ka ƙyale su, ba yadda ka iya. Ka yi iyakacin naka ƙoƙari, amma ka yi shiru, ka yi sakaci, ka ce yo ai abin mata ne, yo ai ba yadda zaka iya da mata, yo ai kaza kaza, yo ai dangi dangi. Wallahi tallahi wannan ba zai kuɓutar da kai ba gaban Allah ranar tashin kiyama. Kuma ke da kika more, ke da kika tashi, ke da kika yi rawa, kika yi kowace irin rawa, kika yi koroso, kika yi rawar yan tibi, kika yi rawar waje, kika yi ta gida, kika yi duk tsiyar da kika yi, kika yi rawar barmana mai coge, Sa'adu Bori ya zo daga Nijar ya kada kika tashi, duk irin fitsarar da kuka yi, wallahi tallahi Allah zai nuna muku ko mala'iku sun gani.
Kuka yi rawan yan police band, duk ana kallon ku, duk mala'ikun Allah sun riga sun rubuta wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Wallahi tallahi ba abin dariya ba ne ba. In kun san girman wanda aka saba ba za ku yi dariya ba. In kun san fitsarar da muka samu kanmu a ciki, duk musibar da muke ciki wannan ne ya jawo mana. Duk musibar da muke ciki cikin rayuwa, mun rasa alƙibla a cikin rayuwa, wannan ne ya jawo mana. Dan me muka fitsare? Iyayenmu da kakanninmu haka suka zama. Yanzu yau a kowane gari ana buƙatar Sardauna, Sardaunan kuma da ya wuce wancan guda ɗaya ne a lokacin sa haka yayi. A kowane gari ana buƙatar Abubakar Tafawa Balewa, shi wancan wanda ya wuce guda ɗaya ne. Je gidan tarihi a Bauchi ka ga me ya bari, hula dan fara kobe guda ɗaya da wani katon agogo kwameme wanda ka jefe shi da dutse ma ba zai fashe ba, da kuma wani katon rediyo na jin labarai da safe, shine kayan gadonsa. Iyalinsa ma gwamnatin tarayya ta gina musu gida daga baya, ba bai bar musu gida ba, ya riƙe Najeriya bai bar musu gidan da za su zauna ba. To amma yau abin da ake buƙata a samu kuɗi a shashi, idan an kirawo maroki ana biki a yi masa hadiri na nerori. To wannan shine kuma abin da muke neman yardan Allah da shi. Ana biki gidan Alhaji wane, ana biki gidan honorable wane, ana biki gidan minista wane, commissioner wane, duk haka ake yi. Wallahi tallahi wannan shi ke jawo mana fushin Allah, kuma shi ke cire albarka a cikin dukkan harkokinmu, shi ke cire albarka a cikin dukkan rayuwarmu. Ba mu makara ba idan mun gane kuskure mu mun tuba zuwa ga Allah, amma za mu makara idan har muka ɗauka cewa irin wannan wa'azin ƙauyanci ne, gidadanci ne. To wannan ita ce hakikanin makara. Ya Ubangiji ka ba mu ikon tuba, ya Ubangiji ka yafe mana kurakuran mu, ya Ubangiji ka samu fi ƙarfin zukatan mu, mu fi ƙarfin matan mu da ƴaƴan mu da kannan mu da yayyen mu. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 100 kamar yadda na faɗa da 26. Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Cikon maganar da waɗannan mutane suka yi masu tsafi bayan sun musulunta, bayan sun miƙa wuya ga risala ta Annabi Musa alaihi salam, bayan Fir'auna ya yi musu razani da firgici, ya ce zai yanke hannun dama da kafar hagu, suka ce kai duk abin da za ka yi, ba abin da yasa ka yi mana haka, ko ka ɗauki wannan doka a hannu ta cewa za ka yi mana kaza, sai idan mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu yayin da ayoyin suka zo mana. Ya Ubangiji ka malalo haƙuri a gare mu, ka karɓi rayuwar mu muna musulmi. Wannan shine abin da muka tsaya. Sai aya ta gaba Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai mala'u wato ‘yan fada masu faɗa a ji min qaumi fir'auna cikin mutanen fir'auna suka ce atazaru Musa wa qauma, yanzu ka ƙyale Annabi Musa wa qaumahu shi da mutanensa li yufsidu fil ard, haka zaka ƙyale su su je su yi abin da suka ga dama a ban kasa, wai abin da suke nufi fasadi, kudurce aqida da ta saba wa ta mutanen gari, rayuwa akan wani addini da ya saba wa abin da aka gada iyaye da kakanni. Abin da suke gani an kawo sabon addini wanda ya saba wa abin da Fir'auna da mutanensa suka gada iyaye da kakanni. Atazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ard, ka ƙyale Annabi Musa da mutanensa dan su yi barna a ban kasa, wa yazaraka wa alihatak, kuma ya ƙyale kai maka tawaye, yayi wa allolinka ma tawaye. Abin da suka faɗa masa kenan suna masu zuga shi. Idan kun lura da siyaki da jerin waɗannan ayoyi, sun faɗi wannan magana ne bayan wancan taro ya baje. Wancan taro da muka yi magana sa jiya, taron muƙabala, taron faɗi in faɗa, taron kawo naka in kawo nawa tsakanin Annabi Musa alaihi salam da waɗancan masu sihiri da aka taro. To wannan taron ya riga ya baje. Fir'auna ya naɗe tabarmar kunyarsa da hauka. Law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum ajma'in. Wannan naɗe tabarmar kunya kenan da hauka. Taron ya baje a haka, kowa ya san an kayar da shi wanwar, kowa ya san masu sihiri sun sallama. Wa ulqiya sahar sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Haka taron ya tashi.
To sai su ƴan fada su ga idan an tafi a haka to fa lallai Annabi Musa ya ci nasara, ko ma adadin mabiyansa za su karu. Sai suka ce ya kamata a je a baiwa sarki kwarin gwiwa ya sake ɗaura ɗamarin yaƙi da Annabi Musa. Shine sai suka koma suka haɗu suka je suka same shi a fadarsa. A tazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ard, yanzu haka za ƙyale wannan abu ya wuce shikenan, kasuwa ta ci ta cinye daga jiya shikenan an ƙyale, labarin ya kare a je kunkurus kurunkus kenan, labarin ya tashi haka. A tazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yazaraka wa alihatak. Ka san dama an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade, ba a mugun gwamna sai mugun mai ba da shawara. Haka fa Hausawa suka da faɗa, kila haka ne kila ba haka ba ne ba. Kala shi kuma sai ya ce sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum, lalle sai mun karkashe abna'ahum ƴaƴansu, wa nastahyi nisa'ahum, wato sai mun karkashe ƴaƴansu maza, wa nastahyi nisa'ahum mata kuma mu ƙyale su da ransu mu mayar da su wato ainihin bayi. Wa inna fawqahum qahiruna, lalle mu masu iko ne akan su wajen zartar da haka din, in mun tashi ba abin da zai iya hana mu. Abin da ya ce zai faɗa kenan. Kaga yanzu sun je sun zuga shi sun farfado masa da rai bayan ya riga ya koma fadarsa munhara ma'anawiya, munhara shakhsiyya, bai da ƙarfi, an zare laka sakamakon wancan gumurzu da aka yi na faɗi in faɗa ko kawo naka in kawo nawa tsakanin Annabi Musa da masu sihiri, wanda ƙarshe Allah ya bai Annabi Musa sa'a. Kaga yanzu je sun ƙara Musa masa rai, sai ya dawo da ƙarfin jiki. Sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum, lalle sai mun karkashe ƴaƴansu maza sai kuma mun bautar da ƴaƴansu mata, wa inna fawqahum qahirun. Kaga har yanzu dai siyasar ai guda ɗaya ce, ita ce wannan siyasa ta hana su yaɗuwa, ta hana su yawa. Saboda me? Dai idan sun yi yawa to za su yi barna a ban kasa. Wai barna din ita ce za su kawo wani addinin da zai mai gurbin wannan addinin da aka gada na iyaye da kakanni. Wato za a kawo wani addini da zai juyi juya hali ga gargajiya, su kuma suna son gargajiya su ci gaba da yaɗuwa. Shi kuma Annabi Musa zai kawo canji ke. To da haka duk mai son ya kawo canji sai ya ci karo da yan gargajiya ke. To sai Allah ce
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Ubangiji ta'ala ce qala Musa liqaumihi, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da mutanansa ista'inu billahi wasbiru. Ista'inu billah, ku dai ku nemi agajin Ubangiji, ku nemi taimakonsa, wasbiru kuma ku yi haƙuri. Wannan alwashi da Fir'auna ya ɗauka na cewa zai karkashe ‘ya'yanku maza, zai bautar da mata, shi mai nasara ne, mai iko ne akan ku, duk wato ba zai ci nasara ba da izinin Ubangiji. Ku dai ista'inu billah, ku nemi taimakon Ubangiji, wasbiru ku yi haƙuri. Innal arda lillah, ƙasa gaba ɗaya mulkin Allah ce, yurisuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar da ita ga wanda ya so cikin bayinsa. Wal aqibatu lil muttaqin, wato ƙarshen lamari, kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne lil muttaqina, ga mutanen da suke da takawa. In kun ji tsoron Allah, Allah zai tabbatar muku da kyakkyawar makoma. In kun ji tsoron Allah, Allah zai kare ku wato daga dukkan wani kulli da aka yi muku sai ya kwance, dukkan wani tarko da aka dana sai Ubangiji ta Allah ya kuɓutar da ku daga sharrin wannan tarko. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce qalu, sai suka ce udina min qabli an ta'tina, udina an cutar da mu min qabli an ta'tiyana, tun kafin ka zo mana kai Annabi Musa, wa min ba'di ma ji'tana, haka an cutar da mu bayan ka zo mana. Me suke nufi da an cutar da mu kafin ka zo mana, an cutar da mu bayan ka zo mana? Wato tun kafin a haife ka dama can an gallaza mana ƙarƙashin mulkin fir'aunanci, an wahalshe mu. Haka yanzu gashi ka zo an ci gaba da gallaza mana ƙarƙashin wannan mulki. Tunda siyasar da Fir'auna din ya ɗauka shine nesantar da banu Isra'ilawa daga dukkan wani abu zai tabbatar da ci gaba, Nesantar da su a rayuwa ta tattalin arziki, nesantar da su a rayuwa ta siyasa, mayar da su saniyar ware akan duk abin da ya shafi gudanar da ƙasa, kaskantar da su da mayar da su bayi. Wannan shine abin da ya rinka yi musu kafin ma haihuwar Annabi Musa alaihi salam, da kuma bayan yanzu an haifa Annabi Musa ya zo yana mai shine qurina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Qala, sai Annabi Musa ce da su, asa rabbukum an yuhlika aduwwakum. Saura kiris Ubangiji ta'ala zai halakar da abokin adawa ku dai ku yi haƙuri, ku ɗauki juriya. Wato bishara yake musu cewa babban abokin adawa ku ɗin nan Fir'auna Allah zai gama da shi. Asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ard. Sannan bayan ya halakar da abokin adawar ku zai halifantar da ku a ban kasa, ya mayar da ku ko ne mamaya gurbin sa. Fa yanzura kaifa ta'malun. Ubangiji ta'ala ya ga ku ko me za ku yi daga baya. Ba cewa a kawar da wani daga kan mulki ba, idan kai ka hau me za ka iya kawowa na gyara. Ba cewa wani ya sauka ba, kai idan ka mai gurbin sa me kake da shi na ajanda mai kyau wanda za ta kawo ci gaba. Wato kamar Annabi Musa na nuna musu, eh na yadda Fir'auna ya cutar da ku, na yadda ya cutar da ku kafin in zo, na yadda ya cutar da ku bayan na zo, kuma lallai Ubangiji subhanahu wataala ya yi min alƙawarin zai kawar da Fir'auna da kan karagar mulki, ko kuma zai halifantar da ku. Wani irin shiri da kimtsi kuka yi na kawo gyara a kan kasa idan yau ko ne kuke matsayi na mulki irin na Fir'auna, ko aka baiwa dawa irin ta Fir'auna, ku riƙe makogaran mulki ko hau karagar mulki, wani irin ci gaba za ku kawo? Shine asarakum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Wannan shine abin da yake da matuƙar muhimmanci mutum ya kalla. Idan ka ce wane ya kawo, to idan ka hawo wani gyara za ka iya kawowa, wani irin ajanda kake da ita a hannunka ta kawo gyara. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sai Allah madaukake sai
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه، ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ta ce wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinin. Hakika mun jarrabi iyalin gidan Fir'auna bis-sinin da shekaru na fari, su ne as-sinin, wa naqas min ath-thamarat, da kuma tawaya ta amfanin gona. Lafazin ath-thamarat ya'yan itace, su ne ath-thamarat, tawaya ta ya'yan itace. La'allahum yadhakkarun, ko sa yi tuntuntuni su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah madaukakin sarki na jarrabar bayi da rashi don su gane cewa sababin rashin shine sabo da suka samu kansu, rinjayen ayyukan barna da suke yi. Dan su rage ayyukan barnan sai Ubangiji ta'ala ya kawo musu sa'ida, su rage ayyukan saban sai Ubangiji ta'ala ya maye gurbin wahalar da ake ciki da wani abu na jin daɗi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shine wa naqasin min as-samarati la'allahum yadhakkarun. Fa idza ja'atuhum al-hasana, yayin da daddaɗan abu ya zo musu, rayuwa mai kyau. Lafazin alhasana kamar ruwan sama, kamar koshin lafiya, kamar riba a cikin harka ta kasuwa, damana mai kyau, kaka mai albarka, duk ana fassara shi da hasana. Qalu fisti lana hadhihi, yau ai dama wannan namu ne, mun cancanta mu samu, mun dace mu samu wannan. Wa in tusibhum sayyi'a, idan kuma mummunan abu ya same su, kare tattalin arziki, fari, koma baya ta fuskar noma, cuta da yaduwar wata annoba a tsakankaninsu, idan haka ta faru, ya tayyaru bi Musa, sai su canfa Annabi Musa alaihi salam, su ce shi ne ya jawo mana wannan halin da muke ciki, wa man ma'ahu, shi da wanda suke tare da shi. Ba dan su ba da ba a yi mana fari ba, ba dan su ba da Allah bai jarrabe mu da babu ba, ba dan su ba da ba a jarrabe mu da cutuka da muke fama da su ba. Shine ya tayyaru bi Musa. Asalin at-tafayyur shine canfi. Asalin at-tafayyur wato shine canfa motsi na tsuntsaye, daga at-tayyur ne, kai kawo ɗin tsuntsu. Dan saboda mutanen jahiliya mutane ne masu canfe canfe, kuma canfin da yafi yawa a cikin su shine canfi da tsuntsaye.
Yin duba da tsuntsaye. Idan mutum yana so yi wani abu mai muhimmanci, kasuwanci, neman aure, tafiya ko wani abu, yake son ya san da sa'a ko babu, to sai ya tashi da sassafe ya zo gindin wata bishiya da tsuntsaye sau kwana kai, sai ya girgiza wannan itaciyar, sai tsuntsaye su tashi. Idan da suka tashi sun yi dama, to akwai sa'a ke. In ko suka yi hagu, to babu sa'a. Idan suka tarwatse, waɗansu suka yi dama, waɗansu suka yi hagu, to sai an sake maimaitawa. Ba za a ce ba da sa'a ko babu sa'a, sai a sake maimaitawa. Kaga shine istikdamu tayr, yin amfani da tsuntsaye wajen ƙoƙarin canko sa'a, shine at-tatayyur din. To daga nan sai aka yi amfani da kalmar wajen yin amfani da kowane irin abu wajen ƙoƙarin canko sa'a. Waɗansu sukan yi amfani ta wannan hanyar, waɗansu kuma sukan tashi idan sun ga tsuntsu irin wanda ana kyakkyawan fata game da shi, kamar a tashi a ga balbela, to ana kyakkyawan fata game da ita. Amma a tashi a ga mujiya, to mummunan fata ake game da ita, babu sa'a. Wai gari da safe ga mujiya, to wannan babu sa'a ke. Ka tashi da sassafe ka ga mutum mai lafiyayyen gabbai, shi ka fara cin karo da shi da ka fito daga gida za ka kasuwa ko za ka ofis, to wannan safiyar da sa'a. Amma aka yi rashin sa'a ka fito sai ka ci karo da wani nakasashe, kuturu ko makaho ko mai jin gindi, to wannan ranar babu sa'a, sai mutum ya koma gida, ba zai buɗe kantinsa ba, ba zai je ofis ba, ba zai je kasuwancin da ya nufin fita ba. Wani kuma yakan yi ƙoƙari ya ji me ya ji, me ya fara ji da ya tashi da safe. Idan da ya fara tashi da safe ya ji kukan zakara, to akwai sa'a. Idan ya ji kukan jaki, to babu sa'a. A'a, ya tashi da safe sai ya ji wani yana kiran wani, ya mai sa'a, ya mai rabo, ba fa da shi ake ba. Da ce aka wani ya kira wani ya ce ya mai sa'a, ya mai rabo, sai ce eh lalle yau na fito da sa'a, tunda wannan kalmar ta fara kwankwasa murfin kunne na, lalle yau akwai sa'a. Amma aka yi rashin dace, wani yana raha da wani, yana tsokanar wani, ya ce ya hasararre, ko yana faɗa da wani, ya ƙasashe, ya ci bayan maza, ya ce kai yau ba sa'a, ci bayan maza, to kila da ni ake, yau babu sa'a, sai koma gida. To dukan wannan yana cikin canfi. Waɗansu kuma sukan canfa mutane, waɗansu sukan canfa dabbobi, waɗansu sukan canfa tsuntsaye, waɗansu sukan canfa abin hawa, waɗansu sukan canfa mace. Idan daga yin aure sai ya samu riba, sai ce to matar ce ta kawo sa'a. Idan daga yin aure sai motarsa ta yi haɗari, sai ya jingina abin zuwa ga matarsa. Kaga duk wannan daga cikin canfi, nau'i ne daga cikin nau'ika na shirka wanda bai kamata musulmi yayi ba. Wani ya canfa gidan da ya tare, idan daga tarewarsa a gida sai barayi suka shiga gidan, ko babu sa'a ke, sai ya canfa wannan. Wani yakan canfa rumfarsa ta kasuwa, wani yakan canfa dabbarsa, jaki ko dabba idan mazaunin karkara ne, mashin ko mota idan mazaunin cikin gari ne. Ya sabuwar mota, wani abu ya faru sai ya canfa motar, cewa sanadiyar motar da ya saya ne. To dukkan wannan yana cikin abin da ake kira at-tatayyur. Manzo Allah ce la adwa wala tiyara wala hamata wala safar. La adwa, wani baya harbin wani da cuta, wala tiyara, sannan babu canfi cikin addinin musulunci, wala hamata, babu wata mujiya da take gadar da hasara ko ta gadar da sa'a, wala safar, babu wani zobe na tagulla ko na zinari ko na bakin ƙarfe da ke jawo alkhairi ko ya kare sharri, ko ya jawo sharri ko ya nesantar da alkhairi, ko kuma wala safar, babu wata illa da watan safar ke ɗauke da ita. Duk an fassara hadisin da wannan. A taƙaice dai duk abin da kuka samu na ni'ima daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Sannan idan wata musiba ta sauka a sama ko a jikinka ko a dukiyarka ko a gidanka, daga Ubangiji subhanahu wataala ne. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah, wa man yu'min billah yahdi qalba, wallahu bi kulli shay'in alim. Haka ake so mun ne ya kudurce a zuci, kar ka canfa wani cewa su wani suka jawo alkhairi, su wani suka jawo sharri, wani ɗin kawai dan kasancewar sa wani ya jawo alkhairi, wani dan kasancewar sa wani ya jawo sharri, wani kadai baya jawo alkhairi, wani kadai baya jawo sharri. Sai dai ayyukan su wani suna zama sababi na alkhairi, ayyukan su wani suna zama sababi na sharri. Yanzu tauye sikeli, tauye mizani suna jawo ƙarancin amfani gona, suna kawo ƙarancin ruwan sama, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaduwar zinace zinace a cikin gari suna jawo yaduwar cutuka, Muggan cutuka irin waɗanda ba taɓa yin su ba a baya a tarihi, kamar yadda manzon Allah ya nassanta cikin hadisi da Ibn Majah ya rawaito. To kaga wannan ayyuka ne, amma ba mutum shi karan kansa ba, kasancewarsa fari ko baki, gurgu ko mai lafiya, makaho ko kuturu ko wani tsuntsu ko wani abu, wannan baya jawo alkhairi ko ya jawo sharri. Sai dai ayyukan mutane na da tasiri wajen alkhairi ko kuma sharri, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya ayyuka su zanto al-asbab, ayyukan kirki su zanto sababi, asbab na sa'ada, kamar yadda ayyuka na banza su zanto asbab na shakawa fil dunya wal akhirah, ko a duniya ko a lahira. Ina fata an fahimta. Kaga akwai bambanci tsakanin ababen guda biyu. Ubangiji ta'ala ce fa iza ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadhi, idan wani alkhairi ya same su sai su ce dama wannan namu ne, mun cancanta mu samu. Wa in tusibuhum sayyi'atun, idan ko mummunan abu ya same su, yatayyaru bi Musa, sai su canfa Annabi Musa alaihi salam wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi. Sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, ala, ku saurara, inna ma ta'iruhum inda Allah, sanidai sanadiyar fadawar azabar su akan su a wurin Ubangiji ta'ala yake. Musibar da ta sauka akan su mabudinta na wurin Allah ta'ala. Su suka saba suka yi shirka sai ya jarrabe su da wannan wahalhalu. Walakin na aksarhum la ya'lamun, amma da yawan su ba su da masaniya akan haka. Sai Allah ce
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
wa qalu, suka ce mahama ta'tina bihi min ayatin litasharana biha. Asalin kalmar mahama wato ma ce da ma guda biyu, ma ma ba guda biyu ba kenan. Ma ta farko mausuliya bi ma'ana allazi, ma ta biyu sharafiyya, sai aka hada su da juna. Yesu da dama ma akan yi ƙarinta a haɗa ta da wani ada daga cikin adawatu shart, kamar su ayyu. Allah ce ayyamal ajalain qadait fala udwana alayhi wallahu ala ma naqulu wakil. Wa ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Kaga aina ita ce asalin kalmar, ma ƙara ta aka yi. Ayyu ita ce asalin kalmar, ma ƙara ta aka yi. Ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna ayyamal ajalain qadaytu fala udwana alayhi aina ma takunu yudrikum al-maut. To haka nan gurin ma ita ce asalin kalmar, ma ta biyu ƙara ta aka yi. Ma ta'tina bihi min ayatin litasharna biha. To idan aka haka za su yi nauyin faɗa a baka. Harshen larabci yana ginuwa akan sauƙaƙawa, sai aka mayar da ma ɗin ta farko alifin ɗinta ya zanto ha litakarubi makharajaihi ba, saboda akwai dangantakar da juna tsakanin mafitar harafin ha da harafin a, da haka sai aka mayar da a ta zama ha, sai aka ce mahama a madadin ma ma, wanne ya fi daɗin faɗa? Mahama ta'atina bihi min ayatin. Wa qalu, suka ce mahma ta'atina bihi min ayatin, duk irin abin da zaka kawo mana min ayatin na wata aya, abin da ake nufi da aya wata alama, wata mu'jiza. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an yatiyakum tabut, ay alamata mulkihi. Duk abin da zaka kawo mana na wata alama da ke nuna cewa kai manzo ne, Allah ya aiko ka, litasharana biha, dan kai mana sihiri da ita, ka sihirce mu da ita, fama nahnu laka mu'minin, to fa mu ba za mu yi imani da kai. Haka suka ce da Annabi Musa alaihi salam, wato Fir'auna da mutanansa. Allah ce fa arsalna alaihim tufana. Lafazin arsala fili ne wanda yake bukatuwa zuwa ga mafa'uli guda biyu, mafa'uli na farko da na biyu. Ya ta'adda ila al-maf'ul al-awwal bila wasita wa ila al-maf'ul ath-thani bi wasita. Maf'ulin farko arsalna alaihim tufana, kaga bila wasita.
Amma arsalna alaihim, wannan shine maf'ul al-awwal ya zama bi wasita. A madadin arsalna hum tufana sai zanto arsalna alaihim tufana, wato mun aiko musu da at-tufan. Lafazin at-tufan na nufin ambaliyar ruwa. Wal jarada, lafazin al-jarad na nufin fara. Fara idan ka duba lafazin al-jarad suka ce wata halitta ce wadda take da fuka-fukai guda shida. Ka taɓa girgawa? Fuffuken ta guda shida, kuma launinsa iri biyu, ja da kuma yalo. Sannan lokacin da ta tashi sama gaba ɗaya suke buɗewa. To a cikin kamus ita ce aljarat, sawa'un ka fassara ta da fara ko da wani abu daban. Abincinta shine amfanin gona da mutane suka yi, da kuma ganye na itace, da kuma zangarniya ta gero ko ta dawa da ta fito ta fara kunnu kafin ta fitar da ƙwaya ko bayan ta fitar da ƙwaya, shine hakikanin abincinta. Wannan shine fassarar aljarat a cikin kamus larabci. Kaga dai wannan halitta ita ce mai fara. Ubangiji ta'ala ya jarrabi mutanen Fir'auna da ruwa, ambaliyar ruwa shine at-tufan. Ruwan da zai zo ya cinye gidaje, ya cinye gonaki, ya cinye filin noma gaba ɗaya. Sannan kuma daga baya ya jarrabe su da fari, farin da za su zo su cinye amfanin gona bayan ya riga ya fara nuna. Wal qummala, sannan Ubangiji ta'ala ya jarrabe su da al qummal. Lafazin al qummal halitta ce daga cikin halittu da take shiga cikin tufafin ɗan adam. Abincinta shine jinin ɗan adam, wato kwarkwata kenan. Wa tafadi'a jam'i ne na kalman dafda. Dafda guda ɗaya, ad-dafadi in suna da yawa, kwaɗi kenan. Waddama, Ubangiji ta'ala ya jarrabe su kuma da jini. Dukkanin su waɗannan ayati mufassalat, ayoyi ne filla filla, kuma sun zo a lokaci daban-daban. Abin nufi, an fara jarraba su ne da ruwa, ambaliyar ruwan sama. Lokacin da Allah ya jarrabe su da ambaliyar ruwan sama, ya cinye gidajensu da gonakinsu, suka kai kuka wajen Annabi Musa alaihi salam, ya roki Allah sai Allah ya yaye musu. Daga baya suka koma kan kafircinsu, sai aka jarrabe su da fari. Suka sake komawa wajen Annabi Musa alaihi salam, ya roki Allah, Ubangiji subhanahu wataala ya yaye musu. Daga baya kuma aka jarrabe su da kwarkwata. Duk tsaftarka sai ka yi kwarkwata, ko a cikin tufafinka ko a kanka ko a hamata. Har ma waɗansu littattafan suna cewa an jarrabe su da kwarkwatar da ta kai matsayi idan ka ɗauki tufafin ka kai rana ka ajiye idan kwarkwatar ta mutu, sai kwarkwatar ta jawo tufafin inuwa. To amma dai wannan Isra'iliya ce, ba wai nassi ne na hadisi ba daga manzo sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya jarrabe su da tsananin kwarkwata, duk tsaftar mutum sai yayi, ko a ka ko a cikin tufafi. To nan ma suka nemi Annabi Musa ya musu addu'a, Ubangiji ta'ala ya yaye musu. Wadhafadi'a, sannan aka jarrabe su da kwaɗi. Duk inda ka nufa kwaɗo yana maka kuka, a gida da waje. Sai mutum ya buɗe randa zai ɗebi ruwa sai ga kwaɗi a ciki. Ya shiga ɗakin kwanansa kan gado ya ga kwaɗi, a ban ɗaki, kicin, falo, ko ina kwaɗi. Kaga mutum zai samu kansa cikin damuwa. Sai kana tafiya ka ɗaga kafa sai ka taka kwano, ka sake ɗaga wannan ka sake taka kwano. Kaga taka kwaɗon matsala ne, ya maka wannan ƙaran nashi, shi kanshi ƙaran matsala ne. To kaga wannan ai jarraba ce. Haka Ubangiji ta Allah ya jarrabe su da wannan. Wadda ma sannan Allah ya jarrabe su da jini. Waɗansu malamai suka ce jinin da aka jarrabe su shine kowa daga cikin su yayi ta haɓo. Kun san haɓo ai, jini ya rinka fita daga cikin ƙofofin hancinka. Ka rasa yadda zaka yi tsaya ya tsayawa, kowa fa kalla, da babba da yaro, da mace da namiji, kowa yana fama da auduga a hanci. Ka toshe ba za ka yi numfashi ba, ka buɗe jini ya zubo. Waɗansu malamai suka ce a gaba ɗaya Allah ya jarrabe su da jini ne ta hanyar ruwan da suke amfani da shi. Ruwan sha da ruwan amfani da ruwan wanki da ruwan dafa girki, Ubangiji da Allah ya rikidar da shi ya zama jini. Waɗansu suka ce kalar gashi ruwa ne amma kalar kalar jini. To kaga mutum zai ji kyamar sha, zai ji kyamar amfani da shi. Duk wannan jarraba ce daga Allah dan Allah ya nuna musu gajiyawar su a sakamakon kafircin su da bujirewar su. Dukkan waɗannan an yi musu su ne a matsayin ayatu mufassalat, ayoyi filla filla a rarrabe, saboda su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fastakbaru, sai suka ƙara girman kai, wa kanu qauman mujrimin, suka kasance mutane masu ijrami, masu fasadi, masu barna a ban kasa. Wato da dai ba su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Allah ya ce wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnahum bil azabi la'allahum yarji'un. Ba mu taɓa damkar su da wata aya ba, ba mu taɓa nuna musu wata aya ba face sai ta ko da ta wuce girma. Mun kama su da azaba don ko sa koma zuwa ga Allah, amma ba su koma zuwa ga Allah. Aya ta gaba Allah ce
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Ubangiji ce walamma waqa alaihim ar-rijz, yayin da azaba ta sauka akan su, domin lafazin ar-rijz yana zuwa da ma'anan al-azab, sannan lafazin ar-rijz yana zuwa da ma'anan ash-shay'ul khabith al-mustakbir, abu wanda yake datti, abin da yake kazanta, mutum na kyamar ganin sa ko jin shi, shine ar-rijz. Walamma waqa alaihim ar-rijz, yayin da azaba ta sauka akan su, qalu sai suka ce ya Musa da lana rabbaka, ya kai Musa kirawo mana Ubangijinka bima ahida indak, saboda alƙawalin da yayi tsakanin shi da kai na cewa in ka roƙe shi zai ji. La in kashafta anna rijza, in har ka yaye mana wannan azaba a sanadiyar addu'arka, la nu'minanna laka, to wallahi za mu yi imani da kai, wa la nursilanna ma'aka bani isra'il, kuma za mu saki bani isra'ilawa ta tare da kai, mu ba su yanci kamar kowa, mu ƙyale su su wataya a cikin ƙasa kamar yadda kowa zai wataya. Wato dai saƙon da ya zo da shi guda biyu, inni rasulun min rabbil alamin haqiqun ala an la aqula ala allahi illa alhaq qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani isra'il, yanzu ya dasa an sa masa. Amma da sharadin ya roƙa masa Ubangiji, Ubangiji ya yaye musibar da suke ciki. Haka suka alkawarta masa. Annabi Musa alaihi salam bai wata wata ba, sai ya roƙi Ubangiji cewa Ubangiji ta'ala ya yaye wannan. Allah ce falamma kashafna anhum ar-rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankuthun. Falamma kashafna anhum ar-rijza, yayin da muka yaye musu wannan musiba, wannan azaba da muka gargaje su da ita, ila ajalin hum balighuhu, ya zuwa ga wani lokacin da muka kaddara su za su kai ga wannan lokaci, idza hum yankuthun, sai ga suna warware alƙawarin da suka yi. Alƙawarin su na cewa la in kashafta anna rijza la nu'minanna laka wa la nursilanna ma'aka bani isra'il, ba su cika kowanne ba. Na farko ne ba su yi imanin ba, na biyu kuma ba su ƙyale banu isra'ilawa din ya'ya ba, sai da suka ci gaba da bautar da su. Idza hum yanqusun, sai da suna warware alƙawari. Daga annaksu ne, annaksu asalin sa a larabci naqdu shay'in maftul, abin da aka tafka shi kamar igiya, sai mutum ya zo yana warware shi. Da aka warware alƙawari sai ake ɗaukar shi a matsayin kamar warware tufka da aka yi ta igiya. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa, ma'ana warware alƙawari daidai ke da warware tufka da aka yi da igiya ko kwance kulli da aka yi. Dai idan ka ƙyale kulli a yadda yake yana nan da ƙarfinsa, amma da ka kwance shi kuma shikenan. Ma'ana idan hum yanqusun, sai suka warware alƙawarin da suka yi wa Annabi Musa na yin imani ko na cikin banu Isra'ilawa. Sai Allah ce
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها، وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا، ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Ubangiji ce fanta kamna minhum, nan take sai muka ɗauki fansa a kansu. Al-intiqam shine azaba da ake yawa mutum sakamakon yayi laifi.
Azabar da Ubangiji ta'ala ya musu ba zalunta su yi ba, su suka jawo wa kansu ita. Fa aghraqnahum fil yam, muka dulmiyar da su a cikin ruwa. Al-ighraq wato shine a nutsar da mutum a cikin ruwa gaba ɗayansa ya zanto bai ki izina su ɗauki wa'azi a cikin ta, ba sa ɗaukar izina da wa'azi. In ba haka ba, ta yaya Ubangiji ta Allah zai jarrabe su da ambaliyar ruwa su kasa gane cewa yana da cikakkiyar kudura a kansu ta halakar da su? Ai wannan izina ce yake musu, shela ce da ba da sanarwa cewa fa yadda na jarrabe ku, ruwa ya cinye gidajen ku da gonakin ku, to haka inda na ga dama zan halakar da ku da ruwa. Kuma suka sa Ubangiji ta'ala suka roki Annabi Musa cewa Ubangiji ya yaye musu wannan ruwa, aka yaye musu, sannan kuma aka jarrabe su da kaza, aka jarrabe su da kaza, amma duk suka ki. To kaga ai lalle sun zama gafalallu, wa kanu anha ghafilin. Wa awrathna alqawm alladhina kanu yustad'afun, sai muka gadarwa mutanen da suka kasance ana raunana su, an mayar da su bayi kaskantattu, muka gadar musu da me masharikal ardi wa magharibaha, wato gabacin ƙasar da kuma yammacinta, allati barakna fiha, ƙasar da muka yi wa albarka ita ce ƙasar Sham. Wato muka gadar musu gabacinta da yammacinta, mahudar ranarta da mafadarta, wato muka gadar musu da ƙasar Sham ta zanto a hannunsu bayan da ba ta hannunsu. Allati barakna fiha, ƙasar da muka sanya albarka a cikinta. Wato ƙasar Sham kasa ce mai albarka. Malamai suka ce an sanya albarka a cikinta saboda ɗakin Allah da ke wajen shine Baitul Maqdis, ɗaya daga cikin muhimman masallatai guda uku a sararin duniya. Shine masallaci na biyu a tarihi, domin farkon masallaci a ban ƙasa shine masallacin Ka'aba. Inna awwala baiti wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Wato masallacin ɗakin Ka'aba kenan. Daga nan sai masallacin Qudus, al-Masjid al-Aqsa. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kam bainahuma, ya ce 40 sanatan. Tsakanin ginin masallacin Ka'aba da kuma da ginin ɗakin Ka'aba da ginin Masjid al-Aqsa, masallacin Qudus, shekaru 40 ne kadai tsakankanin su. To kaga ƙasar Sham ta zama ƙasa mai albarka saboda wannan wuri na cikin ta. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mayar da wurin ya zanto wurin hijirar annabawa. Kaga Annabi Musa dan yi hijira, Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya bar ƙasar Iraki yayin da aka yi ƙoƙarin jefa shi a cikin wuta a halakar da shi, dan yi hijira. Wa najaynahu wa lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. Wannan kasa tun yi hijira. Haka nan ne wurin kai komo din Annabi Dawud, wurin kai komo din Annabi Sulaiman. Wa Sulaiman biha asifatan tajri bi amrihi illa al-ard allati barakna fiha. Wannan ita ce kasa mai albarka. Kuma nan aka yi Isra'i, tafiyar dare daga Makka zuwa wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a yi tafiya da shi ta Mi'raji kuma daga nan zuwa sama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Da haka lalle kasa ce mai albarka. Kuma sannan Allah ya sanya dausayi a wajen, ya sanya koguna a wajen. Idan ka je ka ga yadda yanayin ƙasar Lebanon yake, yanayin ƙasar Sham yake, yanayin wani yanki na Jordan yake, ka iya cewa lalle nan ce jannatul lahi fi ardi, aljannar duniya ke. Yanayi mai kyau da tsaunuka a lallabe ko rishar da itace, ga gonaki na zaitun. To shine albarkar da Allah ya sa a wajen. Bayan wurin ya zama wurin hijirar annabawa a da, inda annabawa suka yi ta kai kawo. Ina fata mun fahimta. Wato kenan ya zama mabubbugar wahayi a da a wurin. Ubangiji ta'ala ce wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna masharik al-ard wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna. Wato kalmar Ubangijinka kyakkyawa sai ta tabbata ala bani Isra'il, a bisa ga zurriyar gidan Isra'il, bima sabaru, a sanadiyar hakurin da suke. Kalma mafi kyawu ta Ubangiji ita ce kalmar da ya hikaito mana ita wato ainihin a farko farkon suratul Qasas, da ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa haman Wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Wannan ita ce kalma kyakkyawa da Ubangiji ta'ala yayi, alƙawalin da yawa banu Isra'ilawa cewa duk da fasadin da Fir'auna yayi, da girman kai da ɗagawa da yayi, da ƙarfin mulkin da yayi, Allah zai kassar mulkin sa. Su banu Isra'ilawa da aka maishe su bayi, Ubangiji zai danka makullan mulkin duniya a hannunsu. Wa nuridu an namunna, muna son mu yi baiwa da ni'ima ala alladhina stud'ifu fil ard, akan waɗanda aka raunana su, aka nesantar da su, aka mai da su ba kowa ba a ban kasa. Wa naj'alhum a'imma, mu mai da su su ne shugabanni. Wa naj'alhum alwarithin, mu mai da su su ne masu cin gada mulkin duniya ne. An gane ko? Wa numakkina lahum fil ard, mu tabbatar da su a ban kasa, mu ba su tamakkuni, ƙarfin siyasa, tattalin arziki da soja da komai. Wa nuriya fir'auna wa hamana, idan ya so fir'auna da hamana kuma sai mu nuna musu, wa junudahuma, su da rundunar su gaba ɗaya mu nuna musu ma kanu yahzaru, irin abin da suka kasance suna jin tsoron ya faru, sai mu nuna musu. To kaga wannan shine wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'il. Kaga ko da fir'auna din da mutanansa an dulme da su a cikin ruwa, an halakar da su. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin. Kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Aw nurin kadhalika wa awrathnaha bani isra'il. Idan ka koma can ɗaya wajen, kazalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alaihim as-sama'u wal ard wa ma kanu munzarin. Wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya gadar wa bani Isra'ilawa mulkin wajen da nemomin da ke wajen, shine wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il. To amma saboda bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi, saboda juriya da suka yi. Dole sai da haƙuri kafin mutum ya iya cin nasara a komai a cikin rayuwarsa. In baka da haƙuri, in baki da haƙuri, in kana da garaje, in kina da garaje da hanzari, ba za ki taɓa cin nasara ba, kai ba za ka taɓa cin nasara ba. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa lil khashi'in. Wato dole sai da haƙuri shine mabudin cin nasara akan kowane irin abu. Wato ainihin kasa a gaba. Wa anna nasra ma'a sabri wa anna ma'a usri yusran. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu, sai muka rushe abin da fir'aun ya kasance yana yi shi da mutanansa. Wa ma kanu ya'shun, da irin abin da suka kai na gine-gine. Wato alamomi na daular kafirci ma Ubangiji da Allah ba su iya gansu a ban kasa sai da aka rusa su, dan a samar da alamun gine-gine na daular musulunci wanda suka sha bamban da alama da mazhabin mazahir wasaniya. Ana son a samar da wasu mazahir bi mazahir tauhid dan su sha bamban da mazhabin mazahir alwasaniyya wal kufr. Shine wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'shun. Sai Allah ce
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Wajawazna bi bani isra'ila al-bahra, sai muka tsallakar da bani isra'ilawa teku, wato shine teku Red Sea ko al-Bahr al-Ahmar, wato Bahar Mali kenan. Wanda idan ka bar ƙasar Egypt lokacin da za ka shiga yankin Palestine a yanzu, ai sai ka ƙetare kogin nan ko tekun Bahar Maliya ko Red Sea. To wannan wuri shi suka taho za su zo su ƙetare lokacin da shi Fir'auna ya biyo su. Sun zo gaɓar teku, babu kwale-kwale, babu jirgin ruwan da zai tsallakar da su. Su koma baya ga Fir'auna da rundunarsa, dan sun riga sun biyo su, fa atba'uhum musriqin. Sun biyo su lokacin rana ta hudo. Kafin ka ce bai sun same su, tunda su suna da kayan hawa masu hanzari sama da na Annabi Musa da mutanensa. Walamma tara al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yayin da mutanen Annabi Musa suka hango mutanen Fir'auna ga sunan alama sun taho, suka ce ayya, an riga an riske mu, an ishe mu. Qala kalla, Annabi Musa ce ko alama ba a same mu ba. Inna ma'iya rabbi sayahdin.
Akwai Ubangiji tare da ni, taimakonsa da agajinsa da gudunmawarsa na tare da mu, sai hadin da sannu zai shirye da ni. Allah ce fa auhayna ila Musa an nudrib bi asaka al-bahr, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam cewa ɗauki sandarka ka daki teku da ita. Wannan sandar da za a jefa ta zama macijiya, yau kuma ita ce za a daki teku da ita dan ya dare a samu hanyar da za a bi. Kamar yadda wata rana idan an yi fari kuma ita za a daki dutse da ita. Fambasat min husnata ashrata aynan qad alima kullu unasin. Shi yasa ya ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahussu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Wani mutum kina da wani amfani daban. Wannan su ne ma'arib kenan. Kaga ma'arib ala wazni mafa'il, siga ce ta muntaha al-jumu. Kaga kenan ma'arib za ta ta'addad, wato tana da amfani mai yawan gaske. Fanfalaka, dukan te kuke da waya, fanfalaka sai ya dare gida biyu. Kana kullu firqin ka qawd azim. Nan gurin teku ya dunkule, ruwa fa ya ture ya zama kamar dutse, nan ma ruwa ya ture ya zama kamar dutse. Sai ga hanya a tsakiya busasshiya kamar da su faha ta faɗa. Ubangiji ta ala ce kuma ku wuce kai da mutanen ka, la takafu darakan wala taksha. Suka bi suka wuce. Fir'auna kuma ya zo, shi kuma ya zo zai shiga, ya ɗauka dai shi aka yi. Sai suka shiga tsakiya, su waɗancan sun ƙarasa wucewa, waɗannan kuma sun zo tsakiya. Mutum na ƙarshe a can ya fita, nan kuma mutum na ƙarshe ya gama shigowa. Sai teku ya haɗe. Jawazna bi bani Isra'ila al-bahr, sai muka tsallakar da bani Isra'ilawa teku yayin da muka halakar da Fir'auna kuma a ciki. Fa atau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum, sai suka bi ta wani ƙauye suka tarar da waɗansu mutane yaqufuna, suna dimanta, sun lizinci ala asnamin lahum, waɗansu gumakansu suna bautata musu. Su ne mutanen Kana'aniyun, waɗansu larabawan ƙauye da ke kan gaɓar ƙasar Sham. Kalu, sai banu Isra'ilawa suka ce da Annabi Musa, ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, ya kai Musa sa mana waɗansu ababen bauta ko wani abin bauta mana da za mu rinka neman tabarruki da shi muna bautata masa, kama lahum aliha, irin yadda waɗannan su ma suke da wani abin bauta da suke bautata masa. Kala, sai ya ce da su, inna qaumun tajhalun, lalle ku mutane da kuke fama da cutar jahilci. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi, waɗannan da kuke ji da gani abin da suke cikin sa halaka ne. Mutabbarun ma hum fihi ma'ana halakun ma hum fihi, domin attabaru ma'anarsa alhalak, wala tazidu zalimina illa tabara ma'ana illa halak. Wa batilun ma kanu ya'malun, aikin su gaba ɗaya batacce ne ba mai kyau ba. Dan me kuke neman aiki irin nasu? Qala ghayra allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin. Shin yanzu wani wanda ba Allah ba shi kuke nema in nemo muku shi in sa muku shi a matsayin abin bauta, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ku akan dukkan sauran halittu, yanzu kuma kuna neman ku bauta wani wanda yake ba shi ba? Wato kaga a nan gurin lalle Annabi Musa alaihi salam a cikin kissarsa akwai darasi. Kai ka ce ya huta, an yada mangwaro an huta da kuda da aka halakar da Fir'auna. Annabi Musa shi kenan ya riga ya gama hutu. Ashe kuma an gama da wacce matsala kuma za a shiga wata sabuwar matsala. To haka da'awa take. A cikin darasi akwai darussa a cikin kissa Annabi Musa za ta koya mata haƙuri da juriya. In ba haka ba waɗannan mutane da je yi musu yaƙin kwatar yanci aka halakar da daula guda sama da su, sannan su ne kuma an ƙetare an samu yancin fage na rigar yanci an sa ta, an bi cikin teku an wuce. Shikenan kuma wai sun ga waɗansu suna bautar ɗan mariki kuma suka yi sha'awar su bauta ɗan mariki, sun ga waɗansu suna bautar gunki suka ce wai su ma ya kamata a samu musu wani ɗan gunki gunki su ba su riƙa bauta musu, har sun yi sha'awa. Ko daga annabin Allah tsakankanin sun manta da irin tagomashin da Allah ya musu. To abin da ke cikin wannan kisa ya yan uwa shine haƙuri wajen da'awa, juriya wajen da'awa. Za mu ga irin yadda Annabi Musa zai sha fama da su bayan ya gama fama da Fir'aunan zamaninsa. Anan za mu dakata, gobe sai mu tashi a inda muka tsaya. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wannan muka kuskure Allah shi ya
Allah ya.